أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan yammaci, barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na Alhaji Muhammad Indimi a nan jihar Borno, garin Maiduguri, a wannan rana ta Lahadi, 22 ga watan Ramadan, hijira ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama 1429, yinin da ya zo daidai da 21 ga watan tara, shekara ta miladiya ta 2008, a inda muke cikin tafsirin Surati Hud. A jiya mun kwana akan aya ta 49, inda za mu tashi kan aya ta 50 daidai. Kafin nan akwai ansa tambayoyi da kuma sanarwa. Dangane da fita da ake yi zuwa gidajen yari da asibitoci da gidajen marayu da ake kai taimako daga wannan masallaci duk shekara, kuma kwanakin baya mun yi sanarwa dangane da buƙatar wannan taimako da ake karɓa daga hannun 'yan uwa. To akwai abubuwan da aka samu har zuwa yanzu. An samu taimako kamar haka: shinkafa buhu 10, suga buhu 10 wanda matar mai girma gwamna ta aiko. Akwai ƙur'anai da aka samu 24. Akwai Minhajul Muslim guda biyu, da Riyadus Salihin guda uku, da Ahkamul Jana'iz guda biyu, da Umdatul Ahkam guda biyu, sai kuma tufafi set 115, sai kuma kuɗi naira 25,000, sai kuma tabarmi guda 20. Da har zuwa yanzu dai ana buƙatar taimako akan waɗannan abubuwa da aka ambata kafin lokacin da za a je a kai wannan ziyara, wanda ranar da za a tafi kai ziyara ɗin ita ce ranar Laraba 25 ga wannan wata in Allah ya kai mu. Saboda haka 'yan uwa waɗanda suke da niyyar taimakawa, har zuwa yanzu dai ƙofa a buɗe take, za su iya ganin waɗanda abin ya shafa su ba su taimakon da za su iya bayarwa na abubuwan da ake buƙata. Allah Maɗaukakin sarki ya saka wa kowa da alkhairi. Dangane da tambayoyi, wannan yana cewa yaya hukuncin taron da mata suke yi ranar da za a yi wa yaro da aka haifa, wato ranar da za a yi masa suna, ya hukuncin wannan taron? Wannan taron al'ada ce, ba wai addini ba ne, ba ya da alaƙa da raɗa masa sunan ko kin raɗa masa sunan. Idan da za a ce sunan ba zai raɗu ba sai da wannan taron, to nan ne aka shigo wa musulunci da wani abu sabo. Amma wani haɗuwa ta nuna wani farin ciki, wannan ba zai ci karo da koyarwa ta addinin musulunci ba, matuƙar dai wannan haɗuwar da za su yi ba za su yi abubuwan da zai saba wa Allah ba. Idan har haɗuwa ce da za a saba wa Allah, to wannan ko da Qur'ani za a karanta, in dai har zai zama akwai saban Allah kuma a gurin, to bai halatta ba, ballantana wani abu ne na duniya. Saboda haka in har za su kiyaye dokoki ba tare da ana saba wa Allah a gurin ba, to wannan babu komai. Baya daga cikin abubuwan da aka kakaba a shi raɗan sunan. Sunan ya raɗu, wani lokaci ma za ka ga an yi sunan yau sannan gobe ma su yi taron. Baya da alaka da sa wa yaro suna. Suna kam da zarar kwana bin nan, da zarar an haifi yaro kana iya sa masa suna, ba wai ma sai ya yi kwanaki, kana iya cewa sunansa kaza tun ma ba a haife shi ba. In ka ga dama ka iya cewa kai Abu Abdullahi ne ɗanka da za ka haifa, in namiji ne ga sunansa, wannan ba wani abu. Aisha radiyallahu ta'ala anha ana mata alkunya da Ummu Abdullahi, tare da cewa ba mata haihu din ba. Wasu sun ce ana nufin Abdullahi dan Asma, wato yar uwarta. Haka za ka iya alkunya da sunan wanda kake tsammanin in ka haifa za ka sa wannan sunan ɗin, ba wani abu. To bare kuma har a gashi an yi haihuwa ɗin, kaga ka haifi an saman maka ɗa namiji, shikenan sai ka ce ai daman Abdullahi ne da ake jira, gashi Allah ya kawo shi. To kuma in kwan abin nan yini na bakwai ya zagayo, shikenan sai a yanka. Ana yin yanka a yini na bakwai, ba a Yini na takwas ba. Mu galibi sai ga a yini na takwas ake yanka, amma cewa aka yi yu'aqqu lahu fi yawmi sabi'i, ana yi masa aƙiƙa a yininsa na bakwai. Da za a yi maka haihuwa yanzu, yau wace rana kenan? Lahadi. Za ka yi maka haihuwa yanzu a irin wannan lokacin, to ranar Asabar zai zama ranar yankan sunansa. Kaga an samu kwanaki ya yini bakwai. To mu yawanci ba a lissafawa da yinin da aka haife shi a ciki. In an tashi sai a lissafa daga yinin da zai je na gaba, wato sai a fara lissafin daga gobe Litinin. Saboda haka sai a ce Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi shine bakwai, wanda ba haka ba ne. Za ka fara lissafi daga yinin da ya riska, matuƙar rana ba ta faɗi ba. Idan rana ta faɗi shikenan, wannan yinin bai riske shi ba, don haka ba za a lissafa da shi ba. Da za a yi maka haihuwa yau bayan magariba, bayan an sha ruwa, to za ka fara lissafi ne daga Litinin. Amma matuƙar ya riski wani ɓangare na yini kafin abin nan, to bai kamata a sarayar da wannan yini ba. Wannan shine lissafin da ya fi zama daidai da hadisin da ya ce yu'aqqu lahu fi yawmi sabi'i. Amma galibi mu fi yawmi thaminihi muke masa rana ta yinin sa na takwas. Ko da za a haifi yaro wato bayan sallar asubahi, kaga ranar ma bata fito ba, amma in aka tashi sai a ƙi lissafa wannan yinin gaba ɗaya. Da za a yi maka haihuwa yau Lahadi bayan asuba, to galibi yadda al'adar mu ta gudana ba a lissafa yinin duka, tare da cewa ya samu yinin don ranar ma bata hudo ba, ya samu wannan yinin. Wai sai idan an haife shi kafin asubahi, to wannan kauli ne marjuhi. Saboda haka wannan shine suna. A sauran kuma abin da mutum zai yi na farin cikin Allah ya bashi wata ni'ima, ya bashi wata hiba, wannan kuma ba da alaka da sunan yayi ko bai yi ba. In yana da dama yayi shi kenan, ba da dama kuma kamar ka kira mutane ne ka ce su zo su ci abinci gidanka, wannan ba ya da wani abu. Sai kuma maganar da ya ce yake cewa lalle malaman aƙida sun hana mutum ya durƙusa ma wanda yake tsaye don gudun kada ya taɓa masa aƙida. Ya ce ya gamsu da haka, sai dai wasu suna kawo hadisin Mu'az suna kafa hujja da shi cewa annabi ne ya hana, amma kuma hadisin yana magana ne akan sujjada, kuma yadda yake cikin hadisin, wato har ya ƙoƙari ya kawo hadisin da Larabci cewa da yayin da Mu'az ibn Jabal ya dawo daga Sham, sajada li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda yake cikin tafsirin Ibn Kasir, wa kharru lahu sujjada. Suka ce saboda haka sujjada aka hana ba durƙuso ba. A wannan ba daidai ba, gaskiya ba ne. A sujjada a Larabci ana tana zuwa da ma'anar durƙuso. Mu'az ibn Jabal da ya dawo daga Sham ba wai ya sa goshinsa a ƙasa ba ne. Dan an ce ya faɗi ya yi sujjada ba yana nufin ya sa goshinsa a ƙasa ba, ya sunkuya ne. Domin sujjada ana amfani da ita, ana itlaqin ta alal inhina, wanda shine durƙuso, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce wa Banu Isra'il: "Wadkhulul baba sujjada, wadkhulul baba sujjada." Ka gaya min yadda za su shiga ƙofa kansu goshinsu a ƙasa. Ta yaya za su shiga goshinsu a ƙasa? Kaga ma'ana su sunkuya su shiga a sunkuye, shine ma'anar wadkhulul baba sujjada. In ka duba duk tafan tafsiri tun daga su Tabari, za ka ga duk suna wannan bayanin. Ashe kaga as-sujud ya'ti bi ma'ana al-inhina, shine durƙuso. Za ka samu Qurtubi mai tafsiri yayi dogon bayani akan durƙuso din ma, ya ce wannan baya da kyau, makaruhi ne, wato ba abu ne wanda yake abin yabawa ba, ballantana har ya zama girmamawa. Saboda haka ba daidai ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata hadisin Anas, hadisin Tirmizi, da wani mutum ya tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Rajulun yalqa akahu ayanhani lahu?" Qala la. Mutum ya haɗu da ɗan uwansa ya durƙusa masa, manzo Allah ya ce la. Ya kama shi ya sumbance shi, ya ce la. Ya ce su ba shi hannu su gaisa, ya ce na. To kaga ya ce ayan haniya lahu, ya durƙusa masa, ya ce la. Kaga wannan nassi ne da yake nuna durƙusan ba girmamawa ba ne. Saboda haka in mutum ya durƙusa ma wani, to ya san cewa wata al'ada ya ba wai shine abin da musulunci ya ce ai ba. Duk girman mutum a miƙa masa hannu shine gaisuwa, ka miƙa masa hannu. Babu wanda matsayinsa ya kai kamar na manzo sallallahu alaihi wasallam, babu kuma wanda mutane suke girmamawa kamar yadda sahabban manzo Allah suke girmama manzo Allah.
Amma kuma hannu suke miƙa masa. Ba a taɓa cewa sun wulaƙanta shi ba ko ba su ga girmansa ba. Me hannu suke miƙa musu, shi ma hannu yake miƙa musu, kuma ya faɗi falalar yin haka. Saura kaga ashe babu wani mutum da zai ce shi ya taka wani matsayin da ya wuce a miƙa masa hannu. Dan akwai wanda in ka miƙa musu hannu shikenan za su ce da kai baka da tarbiyya, baka da ladabi, ce ka shiga hanyar wannan yaran nan na marasa kunya, ka fara miƙa mutane hannu. Wani ma zai miƙo maka hannun amma ba dan ka kama ba, baya so. Wai shi a ce mai tawalu ne, amma kuma a ransa ba ya miƙo dan ka kama ba, da za ka kama sai ji haushinka. Da ya miƙo ka janye hannunka kana haka shikenan daɗi zai ji, to lawai ka girmama shi. To kaga duk wannan ba daidai ba ne. Ba a cewa wanda ya durƙusa ma wani ya yi shirka. Wannan ita ma maganar akwai zuzutawa a ciki. Ba za ka ce mutum ya yi shirka ba, amma dai bai ɗauki tafarki na musulunci wajen gaisuwa ba, ya saba wa gaisuwa ta musulunci. Malamai suna cewa makaruhi ne, malaman wasu daga cikin malaman Ahnaf suna cewa haramun ne, wasu daga cikin malaman Ahnaf a littattafan suna cewa haramun ne. To amma babu wanda ya ce shirka ne, cewa kayi haka kayi shirka. Saboda haka hadisin Mu'az ko da ma ya inganta, maganar sujjada aka yi, sujjada ɗin nan tana nufin durƙuso. Ce law kuntu amuran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al-mar'ata an tasjuda li zawjiha lima lahu alaiha min al-haqq, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma wannan da yake cewa a cikin Sahih Bukhari manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'ani fil manam fa sayarani fil yaqadha. To bai karasa hadisin ba, fa inna shaytan la yatamathalu bi, wanda ya ganna a cikin bacci zai ganna a farke, domin shaytan baya kama da ni. Yace to wasu daga cikin malamai sun fassara wannan da cewa ana nufin a farke a nan duniya, ba wai a bacci ba, ba wai a kiyama ba, a nan duniya. Saboda haka in ya gan shi a farke to zai gan shi kuma a nan duniya ido ido da ido. In ba a manta ba, bara mun yi magana akan ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam kiri da muzu a nan duniya, cewa wannan bayan wafatinsa ba zai yiwu ba, tunda ba mu taɓa jin wani babba daga cikin salihai cikin sahabbai yayi wannan da'awar ba, tare da cewa akwai buƙatar inda Annabi yana bayyana bayan wafatinsa ya bayyana zamanin sahabbansa, domin abubuwa sun ta faruwa wanda sun buƙaci a ce akwai wanda zai ce ga mai gaskiya ga mai kuskure, amma ba a ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba. Tun daga maganar Fadak tsakanin Fatima yarsa da babban aminin sa Sayyidina Abubakar, amma ba a ce Annabi ya bayyana ba. Kai gabanin wannan ma tun wajen zaɓen Abubakar din, lokacin da al-Ansar suka fara cewa minna amir wa minkum amir, ba a samu manzo Allah ya taso ba ya ce a'a ai ga wanda ya kamata ya zama shugaba. Aka zo har aka shiga cikin lokacin rikici tsakanin Sayyidina Ali da Muawiya, aka samu rikici tsakanin Sayyidina Ali da Ummuna Aisha, amma duk Annabi bai bayyana ya ce ku daina rigimar nan ba, ku daina zubar da jini, ya kamata ku fahimci wani ke da gaskiya wani ne ba da gaskiya. Duk bai wannan ba, sai bayan shekaru ɗaruruwa sai kuma wani ya ce shi ya zo ya same shi ya bashi wani abu. Kaga ba yadda za a yi musulmin da ya san girman waɗannan mutane ya yadda. Ba zai yiwu ba a ce ga wasu abubuwa sun faru wanda har an zubar da jini wato na mutane da dama, amma manzo Allah yana iya tasowa kuma ya ƙi ya taso din, sai daga baya ya taso ya ba mu wani wuridi, ya ba mu wani dariƙa, ya ba mu wani salati. Kaga wannan ba gaskiya ba ne. In ka koma littafan malamai wanda suke Ahlus sunna sosai sun yi sharhin hadisin, sun ce ya gan shi a ranar wato bishara ce Ubangiji ya yi masa a nan, bishara ce. Don haka zai gan shi ranar gobe kiyama, ganin da zai amfane shi, domin ba wai ganin sa ba ne kawai, dan akwai wanda za su gan shi a kiyama din kuma zai amfane su ba, ganin da zai masa amfani, ganin da zai cuce su. Kuma ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam a mafarki yana da sharadi, kamar yadda ina jin mun faɗa a wancan karan. Dole in ka gan shi din sai ka gan shi a sifofinsa da aka zana a cikin hadisai sahihai cewa ga sifofin manzon Allah, yana da sifa kaza da kaza da kaza. To in ka ga wani ya ce da kai manzon Allah ne, ko an nuna maka daga nesa aka ce ga manzon Allah can a cikin mafarki, sai ka ga siffar tasa, sai ka zo ka duba littafan shama'il kamar ash-shama'il muhammadiyya na Tirmidhi ko ash-shifa ta al-Qadi Iyad, ka duba ka ga yaya aka zana sifofin manzon Allah, ka ga cewa wannan mai irin wannan sifofin ka gani. In ka gan shi da wannan sifofin to shaidan bai isa ya fito da wannan sifofin a matsayin annabi ba. Shine ma'anar fa inna shaytana la yatamassalu bi. Manzo Allah ya ce shaidan bai iya yin kama da ni, amma zai iya fitowa a wata kama ya yi wa mutum ƙarya cewa manzon Allah ne. Don haka in ka ga wani wanda ba zai yiwu ba, ko kai a ce kai ne, Balle manzon Allah, kaga wani shirgegen ƙato baki mummuna tattirna kuma ya ce maka wannan manzon Allah ne. Shi haɓa kamar ɗan dambe. Kaga daga ganin wannan sifa ai ba haka aka sifanta manzon Allah ba. Ko wani ɗan dukurkushin wada, annabi rab'atun min, ko wani zankalele, a ce maka ai wannan ka gan shi sai ka daga kai sama, ce ai manzon Allah ne. Ba haka aka sifanta manzon Allah ba. Sau kaga ashe manzon Allah yana da sifar da aka sifanta shi da ita. In kaga wani wanda ba mai irin wannan sifar ba, to ba manzon Allah ba. Kaga wani wanda dukkan shi fari fat, gemun shi fari fat, ba haka manzon Allah gemun sa yake ba, to ba shi ka gani ba. Shedan ne zai iya fito maka da wata sifa ya yi maka wannan da'awa, amma ba zai iya fitowa da sifar manzon Allah ba. Shine ma'anar fa inna shaytana la yatamassalu bi. Sannan ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zama mubashir ne a duniya, kuma fajiri ma fasiki zai iya ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a mafarki, zai yiwu sai ya zama masa inzar ne, wato gargaɗi ne, jan kunne ne cewa abin nan da yake ya daina. Wannan Ibnu Taymiyya yayi wannan bayanin. Saboda haka wannan hadisi da wasu suke ɗauka dan su yi wa mutane abin nan propagandar cewa akwai wasu da suka ga manzon Allah bayan rasuwarsa da shekara 1000 kuma ya ba su wasu abubuwa, ya kamata a yarda da abubuwan nan, wannan ba gaskiya ba ne. Malaman ƙwarai duk ba su yi wannan da'awar ba. Sai kuma ya ce a Sahihu Muslim manzon Allah ya ce tawassalu bi jahi fa inna jahi inda Allah azim. Wannan ba a Sahihu Muslim ba, wannan hadisin bai da ma asali, ba ya da ma asali. Aka ce ba ya da asali, wato baka ma san ina waye ya rawaito shi ba ma, ballantana a ce ma ga isnadinsa ko da rubabben isnadi, haka kawai yake yawo a bakin jahilai. Saboda haka har kuma a zo a sa shi cikin Sahihu Muslim, ina za ka samu wannan a Sahihu Muslim? Wai ku yi tawassuli da darajata domin darajata ko abin nan wai tawassuli Allah mai girma ne. Wannan ba gaskiya ba ne. Da kuma wai wani ya ce wai wa fi riwayati ghayr Muslim idza sa'altum Allah fas'alu Allah bi jahi fa inna jahi inda Allah azim. Duk wannan ba su da asali, duk ƙarya ne. Je ka duba duk littafan da zaka duba na hadisi, ba za ka samu wannan hadisin a ciki ba, sai dai inda za a yi maka bayanin cewa ƙarya ne, wannan za su rubuta su gaya maka haka. To shi yana tambaya shin hadisan biyu sahihai ne, kuma a yi masa bayani. Hadisin farko sahihi ne kuma yana cikin sahihai ne. Hadisin na biyu kuma ba hadisi ba ne ba. Wannan kuma da yake cewa mai da mai mutum zai iya zama ahlus sunna. Zama ahlus sunna ba wani kayan gabas ba ne. In dai kai musulmi ne kuma kana riko da littafin Allah da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bakin gwargwado bakin iyawarka, kana da himmar ka san me manzon Allah ya a cikin duk ayyuka na ibada, shi kenan kai ahlus sunna ne. Baya buƙatar sai wani ya baka. Ba buƙatar wannan. Zama ahlus sunna, in dai kai musulmi ne, al'asulu shine kai ahlus sunna din. In dai kai musulmi ne, asali kai ahlus sunna din. Saboda haka shikenan, shi musulunci in dai ka shige shi shikenan ka zama dan ciki, sai dai ka kira wani ya shigo, kai ma mai shigo da wasu ne, ba wai kai za a kuma shigowa da kai ba, to ina za a shigar da kai kuma? Bari ya ce kai da ba a ciki kake, ba ya buƙatar a shigo da kai. Ba ramin yi magana a nan muka ce addinin Fir'auna shine yake buƙatar izininsa. Ce amantum lahu qabla an azana lakum, imani kuma ka ce sai ka izini. In dai har imani na ai ba buƙatar sai ka min izini. To amma shi yana ganin ya kamata ya bada izini tukunna, sai ya baka sannan zaka yi imani. Ce ai ba zai yiwu ba, musulunci babu wannan. Saboda haka in dai zaka riƙe kitabu wa sunna ka yi aiki da su bakin iyawarka, shikenan kai ahlus sunna ne a ko ina kake, ko a daji kake can kai kaɗai ba tare da kowa ba, kai ne ahlus sunna a can. Wannan kuma sannan yake cewa mai aske gemu baya cikin ahlus sunna ko ku? A'a, aske gemu, a tsayar da gemu sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wanda wasu sun sa shi cikin sunnoni na wajibi.
Sunnoni na wajibi. Saboda haka wanda zai aske kamar wanda zai aikata aikin laifi ne, wanda zai aikata haram. Saboda haka ba wannan ba zai fitar da shi daga ahlus sunna ba, sai dai a ce ahlus sunna ne, don ahlus sunna ba yana nufin ma'asumi ba, ba yana nufin wanda baya laifi ba, baya saban Allah, baya a'a. Aka iya samu ahlus sunna ne ta fuskar aqida da san ya dabbaka sunna, amma watakila zaka same shi mashayi ne ma. Allah ya kiyaye mu. To wannan ba zai fitar shi daga matsayinsa na ahlus sunna ba, sai dai a ce ahlus sunna ne mai sabo, mai saban Allah. Saboda ko da ya aske gemu ba wannan ba zai saka ce ya fita daga sunna ba. Ka kamar kenan gemun shine sunna, in ba gemun to ba sunna. Sai dai idan ya aske gemun ne domin yana gaba da wannan, to kaga wannan kuma faɗa yake da sunnar manzo Allah, bai zama mai santa ba, bai zama mai kwaɗayinta ba. Ko yana ganin a wasu mutane ne suka aske shi kuma baya son su, kaga wannan shi yana ma baka wani adireshi ne ka fahimta fa shi fa ba sunna yake ba, kaga wannan ba kai ka da shi ba. Sannan yake cewa masu wanda kuma wandansa ya wuce idan sawu, shi ma ba ahlus sunna, shi ma duk ɗaya ne, kamar dai magana gemun ne, shi ma sai dai ka ce yayi laifi. Da annabi cewa yayi ma asfala min al-ka'bayn fa fi nar, kaga uquba aka faɗa, wanda yayi kaza to ga uqubar da ubangiji zai masa, amma wannan ba shi yake nuna ya fita daga zumra ta ahlus sunna ba. Yaya hukuncin wanda ya magana a bayan gida yana toilet, me ya kai shi da wa zai yi magana? To zai magana. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana bawali, wani ya yi masa sallama bai ansa masa ba, ya ce na ban mayar maka da sallama ba saboda ubangiji baya son haka, fa inna Allaha yamqutu ala zalik, kamar yadda ya zo cikin hadisi. Haka wanda yake cikin ba haya yana cikin toilet bai kamata a ce aje yana sumbatu yana wasu maganganu ba, ko wani daga waje yana masa magana. Toilet ba haya, yana ba haya, bawali ko ga'i, amma ba wanka ba. Wannan wanka mun samu daga cikin malamai magabata wanda yana wanka ɗansa yana masa karatu, idan ya yi kuskure ya gyara masa, wannan daban. Ina gama haƙura da tambayoyin haka nan domin mu samu karanta wasu ayoyin da suka sawwaka. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إن أنتم إلا مفترون.
Na'am. To, kissar Annabi Nuhu alaihi salam ta ƙare. Ubangiji ya shiga ba mu labarin Annabi Hud alaihi salam da mutanensa, wadda ita ce kissa ta biyu a cikin wannan sura, kamar yadda ita ce kissa ta biyu a cikin suratul Araf. Wa ila adin akhahum huda, kuma Allah maɗaukakin sarki ya aika wa mutanen Adawa da ɗan uwansu Annabi Hudu. Qala ya qaumi, yace ya mutane, i'bud ya mutane na, i'budullaha ma lakum min ilahin ghayru, ku bauta wa Allah ba ku da wani abin da ake za ku bauta wa ba shi ba. In antum illa muftarun, ku ba wani abu kuke yi ba face kuna kage ne a cikin abin da kuke bautawa. Wato Allah madaukakin sarki bayan wucewar Annabi Nuhu alaihi salam, Annabi Nuhu alaihi salam kamar yadda muka karanta, Allah madaukakin sarki ya tsayar da shi shida waɗanda suke cikin jirgin ruwa. Allah ya ce ƙila ya Nuhu ihbit bi salamin minna wa barakatin alayka wa ala umamin mimman ma'ak wa umamun sanumatti'uhum qalilan thumma yamassuhum minna sanumatti'uhum thumma yamassuhum minna azabun alim. Kaga ubangiji yake cewa ya gaya wa Annabi Nuhu ya sauka shi da mutanensa, ya sauka cikin aminci, kuma ubangiji zai bashi albarka shi da mutanensa da al'ummomin da suke tare da shi ko al'ummomin da za su zo bayan shi. Sannan ya ce to kuma akwai wasu al'ummomi da za su zo azaba mai raɗaɗi ta shafe su. Ubangiji ya jiyar da su daɗi kaɗan, sannan kuma azaba mai raɗaɗi ta shafe su. To kaga Annabi Nuhu alaihi salam shi da zurriyar da suka yi saura tashi kenan sun ci gaba da bautawa Allah bisa tauhidi da ake bukata. Tafiya ta yi tafiya, tafiya ta yi tafiya, har abubuwa suka fara canzawa, shirka ta kuma dawowa, domin shaidan ya yi alkawarin zai ci gaba da shi ma fafutukarsa. Yanzu mutane sun dawo suna tauhidi, to shi ma yana ta ƙoƙarin ya zai ya ga ya raba mutane da tauhidin nan. Tafiya ta yi tafiya ta yi tafiya ta yi tafiya, har sai aka kuma komawa shirka irin ta da, aka kuma komawa bauta ma wani ba Allah ba.
Aka bar bautar Allah shi kadai. In ma an yadda akwai Allah ɗin, to amma kuma ana ga akwai wani tare da shi wanda za a iya bauta masa, ko kuma shi ne zai yi jagora zuwa ga Allah. To kaga akwai buƙatar kuma aiko da wani sabon manzo, shi ma ya zo ya yi nashi aikin domin ya kawar da wannan datti da shaidan ya kuma zuwa ya juye a cikin kwakwalen jama'a, a cikin kwakwalwar ɗan adam. To shine Allah ya ci gaba da aiko annabawa, aka aiko Annabi Nuhu da Annabi Salihu zuwa waɗanda Ubangiji zai ba mu labari a cikin wannan sura. Ubangiji ya aiko da Annabi Nuhu, ya ce wa ila Adi. Wannan jarun, wannan wawun din atafi ne akan abin da ya gabata, wala qad arsalna Nuhan. Wannan arsalna din atafi ne, wannan ila din atafi, wannan wawun din atafi ne akan arsalna. Ma'ana Ubangiji yana cewa wala qad arsalna ila Adin akhahum Huda, mun aikawa Adawa da dan uwansu Hudu. Dan uwansu ma'ana dan uwansu na kabila, kabilar su guda ɗaya. Shi ma ɗan kabilar Adawa ne kamar yadda suke Adawa. Saboda haka daga cikinsu Ubangiji ya ɗauko su, ya ɗauko shi ya bashi wannan shugabanci. Don haka ‘yan uwantaka ce ba ta addini ba, ‘yan uwantaka ce ba ta aƙida ba. Shi abin da yake kai daban, su abin da suke kai daban, amma kuma ƙabila ta haɗa su. Shi ƙabilar Adawa ne, su ma ƙabilar Adawa ne. To Ubangiji sai ya aiko su daga cikinsu. Kamar wannan martani ake yi wa Qurayshawa a fakaice, suna musantawa Annabi sallallahu alaihi wasallama, yaya zai zama annabi yana daga cikinsu? Yaya ba za a aiko wani daban ba, shi a bashi manzanci kuma yana mutum? To kamar Ubangiji ya ce, to duk annabawan da muka aika su ma ai da kabilar su muke aiko su. Don haka mun aika wa Adawa da akhahum Hudan, dan uwansu Annabi Hudu. Haka dan uwansu ne. Don haka yanzu mun ga kenan yan uwantaka ta haɗa su ta kabila, amma za mu ga kuma yadda aƙida za ta raba su, da zai nuna maka aƙida ita ke haɗawa. Dan yan uwantaka ta ƙabilanci ko ta gari ɗaya ta haɗa, ko ta jinsi ko ta launi ko ta ƙasa ɗaya, wannan ba ita ce za ta ɗore ba. Yan uwantakan da za ta ɗore ita ce ta addini. Don haka za mu zo mu ga yadda wannan yan uwantakan ta jini za ta dare ta lalace, a samu kuma wasu al'ummomi guda biyu, al'umma ta musulmi kuma da al'umma ta waɗanda ba musulmi ba. Allah ce wa ila Adin akhahum Huda. Allah ya aika wa Adawa dan uwansu Hudu. Adawa mutane ne da aka yi a cikin garin Yaman, a ƙasar Yaman, wato kudancin tsibirin Larabawa. Sun zauni gurin da ake kira Al-Ahqaf a cikin Yaman. Wasu suna cewa Adawa suna daga cikin sulala wanda suka yi magana da Larabci, duk da cewa babu wani tabbas cewa suna cikin sulala da suka yi magana da Larabci, don wasu suna cewa Hudu shi ma Balarabe ne. To amma dai abin da aka sani a tarihance, sun zauna a wannan yanki na Yaman, duk da cewa yanzu yanki ne da Larabawa ke zaune a ciki. Saboda haka Ubangiji ya tura musu da Annabi Hudu. Adawa mutane ne da Ubangiji ya ba su ƙarfin jiki, ya ba su tsawo da kuma faɗin jiki. Ubangiji ya sifanta su da irama zatil imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Wato Iramawa su ne Adawa. Fa amma Iramawa waɗanda suke zatul imad, waɗanda suke da tsawo da faɗin ƙirji, allati lam yukhlaq mithluha fil bilad, waɗanda ba a taɓa yin halittar mutane irin su ba a garuruwan duniya gaba ɗaya. Shi yasa suka riƙa yin alfahari da ƙarfinsu, kamar yadda Allah ke cewa fa amma Adun fastakbaru fil ardi bighairi alhaq wa qalu man ashaddu minna quwwa awalam yaraw anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa wa kanu bi ayatina yajhadun. Suka riƙa girman kai har ma suna tinƙaho da ƙafafa cewa man ashaddu minna quwwa, wa ya kai mu ƙarfi a duniya? Suna rarake dutse, suka rarake dutse, alladhina jabu sakhra bil wad, suka rarake dutse su yi gida. Wanda zai rarake dutse yayi ɗakuna yayi soraye, ai ba ƙaramin ƙarfi Ubangiji ya bashi ba. To saboda haka suna alfahari da wannan, kuma mutane ne wanda har ila yau Ubangiji ya hore musu wata dama ta noma. Don haka suna alfahari da yawan shuke-shuke da noma da suke yi. Duk Ubangiji ya ba su wannan. To amma kuma sun kangare, maimakon su gode wa Allah, sai ya zamana suna yi wa Allah Kishiya, suna bauta ma wani ba Allah ba. Allah maɗaukakin sarki ya zaɓi Annabi Hudu daga cikinsu, ya ba shi saƙo don ya yi musu wa'azi su dawo kan tauhidi, su dawo kan fidira. Qala ya qaumi ibudullah, ya ce to ya mutane, ku zo, ya mutane na, ku bauta wa Allah. Ya kirawo shi da mutanensu domin ya nuna musu shi nasu ne, suna shi ne. Don haka duk abin da zai gaya musu don maslaha suke, ba don ya cuce su ba, ba kuma wani girma yake nema a cikinsu ba. Ya qaumi, ya ku mutane na, i'budullah, ku bauta wa Allah, malakum min ilahin ghairuhu, ba ku da wani abin bauta ba shi ba. Kun ga wannan shine jigon sako, wato kira zuwa ga tauhidi, domin in tauhidi ya gyaru komai kuma zai gyaru. Yace in antum illa muftarun, ko ba akan komai kuke ba face akan kage, ko masu kage ne. Ma'ana abin da kuke faɗa kuna cewa za ku bauta musu, za su iya cutar da ku ko su amfanar da ku, wannan ba komai ne ba illa kage ne kuke wa Allah. Ya ci gaba da cewa ya qaumi.
يا قوم لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على الذي فطرني أفلا تعقلون.
Na'am. Ya ci gaba da cewa ya qaumi la as'alukum alaihi ajra in ajriya illa ala alladhi fatarani afala taqilun. Ce ya mutane na, la as'alukum alaihi ajra, ba wani lada nake neman ku bani akan abin da nake gaya muku ba. Ma'ana kada ku ɗauka ina da wata manufa ba dan Allah nake abuna ba, kada ku ɗauka ko wani duniya nake nema, kada ku ɗauka ko wani abin hannunku nake so, kada ku ɗauka ko ina so ku tara min dukiya ne in fi ku wadata, ko shugabanci nake so a gurin ku. A'a, abin da nake yi ina yin shi ne dan Allah. Sau haka kar ku tuhume ni. Sannan kuma me zai sa ku guje ma wannan sako da na zo muku da shi? Ba cewa nake ku biya ni ba, don ballantana ku ji na tsawwala kuɗi, ku ce ai abin nan da ka zo ba za mu iya biya ba, ka tsawwala kuɗi. Am tas'aluhum ajran fahum min maghramin musqalun. Kana neman su biya ka lada ne, don haka su kuma nauyin bashin da yake kansu ya musu yawa, ba za su iya ɗaukan wannan abin da ka kawo musu su karɓa ba. Ba kuɗi kake nema a wajensu ba, ba biyan za su yi ba. In ajriya illa ala alladhi fatarani, ladana yana nan ga wanda shine ya kage halittata, wato Ubangiji. A nan kaga har ila yau hannunka mai sanda yake musu cewa Allah shine ya kage halittar su a lokacin da babu su, ya kamata su bauta masa, bai kamata su bauta wa abin da baya cutar da su, baya amfanar da su, ba ma shi ya halicce su ba. Don haka sai ya yi ishara zuwa ga ubangijinsa, sai ya sifanta shi da cewa allazi fatarani, wanda ya halicce ni, don su san cewa wanda ya halitta shi ya kamata a bautawa, domin sun san cewa gumakansu ba su suka halicci Hudu ba, gumakansu ba su suka halicce su ba su kansu. Ashe wanda ya halicce su su ya kamata su bautawa. Shine dalilin kawo sifar Ubangiji ta cewa mai halitta a cikin siyakin raddi da yake mayar musu. In ajriya illa ala allazi fatarani, kaga bai ce in ajriya illa ala Allah ba, domin suna musunta uluhiyya ta Ubangiji, sai ya ce illa ala allazi fatarani, sai ya mai da su zuwa ga rububiyya. Rububiyya shine tabbatarwa da Allah aikinsa. Da ya mai da su zuwa ga rububiyya, in har sun yarda da wannan Ubangiji shi ke da rububiyya ta yayi halitta shi kadai, to ya kamata kuma su yarda da cewa shi kadai ya kamata a bautawa. Domin duk inda aka samu tauhidin rububiyya to yastalzimu tauhidul uluhiyya, tauhidul uluhiyya kuma ya tadammanu tauhidul rububiyya. Duk sanda aka samu tauhidul uluhiyya to akwai tauhidul rububiyya a ciki, domin baka bautawa abin da baka yadda shine yake halitta ba, shine yake bayarwa, shine yake abin nan. Duk sanda mutum ya yadda ya bautawa Allah shi kadai, to ya yadda Ubangiji shi yake yin komai na halitta, shi yake azurtawa, shi yake bayarwa, shi yake hanawa. To in haka nan shi kuma tauhidul rububiyya yastalzimu tauhidul uluhiyya. In dai har ka yadda da tauhidin rububiyya, to wajibinka ne kuma ka yadda da tauhidul uluhiyya. Ma'ana abin da kuke yi akwai rashin hankali. Yaya za ku yadda cewa Allah shi ya halicce ku, shi ya halicci duk abubuwan da kuke gani, shi yake azarta ku, shi yake raya ku, shi yake kashe ku, amma kuma ba za ku bauta masa ba? Ai akwai rashin hankali a cikin nan. Shi ya ce, shi yasa ya ce afala ta'qiluna, ba za ku yi hankali ba. Saboda haka kaga ya musu hujja da tauhidin rububiyya, domin har idan sun yarda da shi kuma sun yi aiki da hankalinsu, ya kamata su bauta wa Allah shi kadai. Ya ci gaba da ce musu:
ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين.
To ya ci gaba dai da kwaɗaitar da su, ya ce wa ya qaumi, ya ku mutane na, istaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar Ubangijinku, summa tubu ilaihi, sannan ku tuba zuwa gare shi, yursilis samaa alaikum midrara, zai saki ruwan sama, zai saki ruwan sama gare ku mamako, wato ruwan sama mai yawan zuba, wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum, kuma ya ƙara muku wani ƙarfin tare da ƙarfin da kuke da shi, wala tatawallaw mujrimina, kada ku ba da baya kuna masu laifi. Kaga ya ƙara kwaɗaitar da su, ci haka ya ku mutane na, ya kuma maimaita kiran da ya yi da farko dan dai ya ƙara jawo hankalinsu. Istaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar Ubangijinku, abinda kuka yi na laifuffuka da ya wuce ku nemi Ubangiji ya gafarta muku, ku bar ku manta da abubuwan da kuka yi na baya, ku nemi Allah ya sitirce ku ya gafarta muku wannan. Summa tubu ilaihi, sannan kuma ku tuba zuwa gare shi, ma'ana nan gaba kada ku ƙara komawa zuwa ga wannan laifin, ku yi nadama akan abin da ya wuce, sannan kuma ku ƙudurci aniyar ba za ku kuma maimaitawa ba. Saboda haka al-istighfar yana da alaƙa da abin da ya wuce. Astaghfiru rabbakum lima madha thumma tubu ilayhi lima yustaqbalu min az-zaman. Ku nemi Ubangiji ya gafarta muku abin da kuka yi na baya, sannan kuma ku yi nadama, kuma ku ƙudurci aniyar ba za ku kuma komawa ba. Shi yasa aka haɗa waɗannan abubuwa biyu, astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi. In kuka yi haka, yursilis sama'a alaikum midrara, zai saki sama da ruwa mamako gare ku, ruwa mai yawan zuba, wato za ku samu albarkar ni'ima. Kuna buƙatar abin da za ku yi noma, kuna buƙatar ƙarin arziki, to idan kuka yi istighfari, kuka tuba, kuka bar abin da kuke na shirka, kuka koma ga Allah, Ubangiji zai yalwata muku arzikin ku. Da dama wannan shine sharaɗin. Idan kai koma ga Allah, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Walau anna ahla alqura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Don haka in har kuka yi imani, kuka ji tsoron Allah, to Ubangiji zai ba ku ruwan sama, zai ba ku amfanin gona, zai ba ku duk abin da kuke so. Daman abin da kuke buƙata kenan. Wasu malamai suka ce kamar akwai ishara zuwa ga cewa suna fama da fari, saboda haka annabi Hud yake musu bishara cewa farin nan da kuke fama da shi shekara da shekaru, da za ku yi istighfari, ku tuba, ku bar abin da kuke yi, Ubangiji zai ba ku ruwa, zai ba ku ruwa. Sannan wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum, ya ƙara muku wani ƙarfin akan ƙarfin ƙarfin nan da Allah ya baku har kuke alfahari da shi, man ashaddu minna quwwa, Ubangiji sai ya ƙara muku wani ƙarfin. Ai kogi baya kin daɗi. Saboda haka koda kana da kyau ka ƙara da wanka, wannan ba illa bace. Saboda haka in kuka yi imani da Allah, sai Ubangiji ya ƙara muku ni'imar da kuke takama da ita, wanda wannan shine civilization ɗinku a lokacin, shine abin da kuke ganin wayewar, to Ubangiji zai ƙara muku. Kaga anan akwai targibi da yake musu da al'amarin duniya ma. Ai ana ganin tunda harka ce ta lahira, dan me bai ce ku yi imani za ku samu aljanna ba, sai ce ku yi imani za ku ji daɗin rayuwarku ta duniya. Dan su a lokacin ma ba su yadda akwai wani Allah ban ma tukunna, ballantana su yi magana a yi magana aljanna, za ku samu aljanna, to ina aljanna? Shi abin da ya sani ya yi noma ya samu amfanin noma, ya samu amfanin damana, wannan shi ya sani. Kuma duk abin da zai samun masa wannan shi shine abin birgewa a wansa. Saboda haka sai yake musu alkawari cewa in har da za ku shiga wannan addinin, ku bar bauta ma waɗancan gumakan, za ku samu amfanin noma, kuma ƙarfin da kuke ji kuna da shi Ubangiji zai ƙara muku wani. To kaga ashe akwai hikima kenan a gaya musu cewa abin da suke ciki zai ƙaru, abin da suke ciki na wahala kuma Ubangiji zai ɗauke musu, ni'imar da suke da ita kuma Ubangiji zai ƙara musu. Kaga wannan zai ƙara musu sauƙi, kuma za su ga ai har idan suka yi imanin Ubangiji ya musu wannan, kaga alamar cewa eh lalle wannan abin da suke kai na gaskiya ne, zai ƙara musu sabati.
Saboda haka dan ka kwadaitar da mutum abinda zai samu na rayuwar duniya idan ya shiga musulunci ba wani abu ba ne. Shi yasa aka yadda a bawa wanda yake kafiri ko wanda yake sabon shiga musulunci zakka dan a lallashi zuciyarsa. Wal mu'allafatu qulubuhum da Ubangiji ya faɗa, don a lallashi zuciyarsa. Akwai wani bakauye da ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce itini min malillah wa laysa min malika wala min mali abik. Ba ni daga taskar Allah, ai kuɗin da yake gunka ba naka ba ne, ba na mahaifinka ba. Sahabbai suka yi ca za su kai a ku ƙyale shi, ai wanda yake da abin faɗa ba ya faɗa, ba ya faɗa, ba abin da zai sa muna da abin da za mu yi. A je a ɗauko a bashi. Ya ce sake ni, ai ba na yadda, ba nawa ba ne, ba na babana ba ne. A je a ɗauko a bashi. Bai zata za a bashi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi dabbobi, sai gashi ya tafi yana gaya wa mutanensa, yana cewa ya zo daga wajen wanda yake kyauta baya tsoron talauci, shine manzo sallallahu alaihi wasallam. A dalilin haka duk mutanen suka yi imani. Kaga da an masa dukan tsiya, me kake zato zai faru? Ai imanin ballantana har ya shigo da wani. In ya ji ana ɗaura wata runduna za a je a yaƙi manzon Allah, da gudu zai ce wa mutanensa mu je mu kai abin da ranar ɗaukan fansa fa ta yi. Mutanen da suka yi min dukan kawo wuƙa, ga ranar ramuwa ya zo ta zo. Amma da aka bashi kuɗi ya ga abin da bai zato, yana ya je ya kausasa magana, kuma gashi an masa alheri. Sai ce lalle wannan al'amarin shi daban ne, ba irin namu ba ne. To shine yasa Annabi Hud alaihi salam yake kwadaitar da su da ni'ima. In kuka yi imani za ku samu ni'ima. Wala tatawallaw mujrimin, kada ku ba da baya kuna masu manyan laifuka irin wannan, kuna ainihin bauta wani ba Allah ba. Na'am.
قالوا يا هود ما جئتنا ببينة وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك وما نحن لك بمؤمنين.
إن نقول
إن نقول إلا اعتراك بعض آلهتنا بسوء. قال إني أشهد الله واشهدوا أني بريء مما تشركون من دونه فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون. إني توكلت على الله ربي وربكم ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم.
Qalu, sai suka ce bayan duk wancan wa'azi da ya musu da lallashi da kwadaitarwa da sa musu zuma a baki, da suka tashi sai suka ce ya Hudu ma ji'tana bi bayyinatin, ya Hudu mu baka zo mana da wata hujja ba. Wa ma nahnu bi tariki alihatina an qaulika, kuma mu ba masu barin ababan da muke bautawa ba ne saboda maganganunka. Wa ma nahnu laka bi mu'minin, kuma mu ba masu yin imani da kai ba ne. In naqulu, abin da kawai za mu faɗa dangane da kai, illa taraka ba'du alihatina bisu, wasu daga cikin allolinmu ne suka shafe ka da hauka. Abinda za su iya ce masa kenan. To kaga a nan duk wancan wa'azi da ya da kwadaitarwa da lallashi da dalama duk ba ta yi amfani ba. Da suka buɗi baki sai suka ce ma ji ita na bi bayyana, ko baka zo mana da wata hujja ba. Wace hujja suke so zo musu da ita? Duk bayanin nan da ya bai isa hujja ba. A'a, sai ya zo musu da wata hujja. Akwai yiwuwar ya nuna musu wata mu'jiza, duk da cewa Allah bai gaya mana wace mu'jiza ya nuna musu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wani annabi face an bashi wata mu'jiza wacce a bisa dalilin ta wasu mutane suka yi imani. Ma min al-anbiya'i nabiyyun, kaga kowane annabi ya shiga ciki, don haka shi ma Ubangiji ya bashi wata hujja, amma su suna ga ba hujja bace.
Saboda haka sai suka ce su bai zo ba su da wata hujja ba. Abu na farko kenan. Sannan suka ce wa ma nahnu bi tariki alihatina an qaulika, ba za mu bar abin da muke bauta ba dan waɗannan maganganun da kake, wato dan wannan wa'azin naka ba za mu saki allolin da muke bauta ba. Ma'ana ka fitar da tsammani, in dai dan wannan abin za ka yi ta gaya mana, to muna nan kan bakanmu. Wa ma nahnu laka bi mu'minina, kuma mu ba masu yin imani da kai ba ne. Wato kama fitar da rai, kama fitar da rai, mu ba masu yin imani da kai ba ne. Suka kawo abin a cikin sigar fa'il bi mu'minina, ba su ce ba wala nu'minu bika ba, suka ce wa ma nahnu laka bi mu'minin, domin sigar fa'il a kullum tana nuna sabat da dawam da istimrar. Wannan ka'idar larabci da inda sigar fa'il ta zo abin da take nunawa kenan. Kamar suna so su ce masa muna nan kan bakanmu, ba za mu yi imani ba, kuma har abada ba za mu yi imani ba, kuma a haka za ka gan mu ka ƙyale mu a haka. Shine ma'anar wa ma nahnu laka bi mu'minin. Wannan siga ta mu'minina da suka kore, ma'ana ba za su taɓa yarda da shi ba, suna nan akan bakansu na farko, kuma za su ɗore akan wannan. In naqulu illa taraka ba'du alihatina bisu, mu abin da ma muke faɗa muke cewa muna zaton wasu daga cikin allolinmu ne suka shafe ka da hauka. Wato abin da kake faɗa ɗin nan kana cewa a daina bauta musu, an samu wasu daga ciki sun fusata. To ka san arne akwai Allahnsa mai tausayi, akwai mara tausayi, akwai mai faɗa, akwai mara faɗa. Kaga sai suka in naqulu illa ataraka ba'du alihatina, ba duka ba, akwai wanda suna ji sun yi haƙuri, amma akwai wanda mun san su ba su da haƙuri. Saboda haka marasa haƙurin nan mu muna ga su suka shafe ka da hauka. Wato kenan duk abincin da yake gaya musu abin nan kawai sumbatu ne na marar hankali yake musu. Kaga mahaukaci ya zo yana wani surutu a gaban kai, za ka kula shi? Tunda har suka jefe shi da hauka, suka jefe shi da cewa allolinsu sun yi maganinsa ne, shi yasa yake waɗannan maganganun. Kaga babu ranar da za su yarda da shi. Kuma har yanzu suna nan su nuna masa, tunda ya ce ubangijinsa shi ya halicce shi, shi zai biya shi, to su nuna masa allolinsa fa suna aiki fa. Kada ya ɗauka allolinsu nan ba sa aiki, suna aiki, don gashi nan ma har sun jefe shi da hauka. Qala, da jejin haka sai Annabi Hud ya ce da su, inni ushhidullah, ni na shaidar da Allah, washhadu, kuma ku shaida, anni bari'un mimma tushrikuna, ni ba abin da kuke hada Allah da shi. Kun ganni nan a cikin ku na taso, ni naku ne, dan dangi ne a cikin ku, amma ba zan yi abin da kuke ba na shirka. Allah ya gani, kuma ku shaida. Kaga a nan mufasala ta zo. Can farkon kissar Allah ya ce wa ila adin akhahum huda, akwai yan uwantaka. To kuma ga ranar raba gari yayi, ku je da shirkar ku, ni ba zan taɓa yin abin da kuke yi na shirka ba. Saboda haka ya ci gaba da ƙalubale, ya ce ba zan haɗa Allah da wani ba da kuke bauta wa min dunihi, ba Allah ba, ba zan bauta wa kowa ba sai Allah. Fakiduni jami'an, ku yi min kaidi, ku yi min makirci, ku yi min kitififi, ku yi min mugun tanadi gaba ɗayanku. Wato kaga sai ya maida sigar maganar zuwa gare su, su fakiduni, wato ko bai mai da maganar zuwa ga allolin nasu ba, don shi abunsa ya san masu da hankali, ba ma sa fahimtarsa. Waɗancan mahaukatan abin da baya da hankali, baya ji, baya gani, ba shi ko zan yi magana da ku. Fakiduni, ku yi min kaidi, da ku da allolin naku duk ku haɗu. Don haka ku yi min kaidi jami'an, gaba ɗayan ku haɗu, sun la tunzirun, sannan kada ku saurara mu. Lokacin da muka yi maganar kissar Annabi Nuhu alaihi salam, ayar da take cewa, wa zai tuna min ita? Ya qaumi in kana kabura alaikum maqami wa tadhkiri bi ayati llahi fa ala Allahi tawakkalt fa ajmi'u amrakum wa shuraka'akum thumma la yakun amrukum alaikum ghumma thumma qudu ilayya wa la tunzirun. Kun ga irin wannan magana ce Annabi Hud yake maimaita musu. Kuma a wancan lokaci muka ce wannan magana ita kanta wata hujja ce da take nuna cewa yana tare da Allah, hujja ce da take nuna shi mai gaskiya ne. A ce mutum ɗaya ya tinkari gaba ɗaya ƙabila, gaba ɗaya gari, ya gaya musu irin wannan magana, lalle ya taki wani abu. Ya kamata su ma su fahimci haka. Anya shi kaɗai ne wannan?
Babu komai tare da shi. Ya ce ku haɗu ku duka ku je ku yi kaidin duk da kuke so, thumma la tunzirun, sannan kada ku ma saurara, kada ma ku yi jinkiri wajen abin da za ku yi. To kaga wannan ita kanta alama ce da take cewa ya san abin da yake, kuma akwai Allah tare da shi. Ya ce inni tawakkaltu ala Allah, na dogara ga Allah, rabbi wa rabbikum, ubangiji na kuma ubangijinku, shine ubangiji na kuma shine ubangiji ko ba ku so. Saboda ka ni da shi na dogara. Ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha, babu wata dabba, babu wani mai tafiya akan ƙasa face ubangiji shi ke riƙe da makwarkwadarsa. Wato larabawa sukan, in ana so a nuna cewa wani yana da ƙaharo, wato iko da ƙarfi da mulki akan wani, sai a ce akhadha bi nasiyatihi, ya kama makwarkwadarsa. Kuma kamo akan makwarkwada yana nuna shi wanda aka kama makwarkwada din ya kaskanta, ya kaskantar da kai, ya miƙa wuya, shi kuma wancan ya yi ƙarfi, ya yi rinjaye a kansa. To yana ce musu ubangiji shine mai kama makarkadar kowa har ku. Kuma ubangiji da ya tashi magana bai ce ma minkum illa wa huwa akhidhun bi nasiyatihi ba, sai ya ce ma min dabbatin, dan ya nuna musu su ma daidai suke a gurin Allah wajen ya kama su, wajen ya sarrafa su kamar sauran dabbobi suke, babu bambanci. Shi yasa sai aka shigar da su cikin kalmar dabba wacce take nufin kullu ma yadubbu ala al-ard min hayawanin wa insanin wa ghairi, duk abin da ke tafiya akan ƙasa ubangiji shi ke riƙe da makwarkwadarsa. Wannan shi ke nuna rinjayen ubangiji da ƙarfinsa akan bayansa, shi ke da mulki akan kowa. Shi yasa ya zo cikin addu'a annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri kulli dabbatin anta akhidhun bi nasiyatiha. Ya ubangiji, ina neman ka tsare ni daga sharrin kaina, ka tsare ni daga sharrin kowace dabbar da kake riƙe da makwarkwadarta. Wasu malamai suna cewa a ambatan makwarkwada a nan da irin wancan hadisi da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi makwarkwada, da inda Allah yake cewa la nasfa'an bin nasiya nasiyatin kadibatin khati'a. Ambatan makwarkwada a nan akwai wani ishara, akwai wani nuni da ubangiji yake. Wato bincike ya nuna cewa duk wato santar da ɗan adam yake tattara tunaninsa bayan ya yi tunani ya ɗauki ƙuduri, bayan ya gama tunani ya ɗauki ƙuduri, to ƙwaƙwalwar da take gaban goshi nan ne ɗan adam yake ɗaukan ƙuduri, nan ɓangaren nan ne gurin ɗaukan ƙuduri, nan ne ofishin ɗaukan ƙuduri a ƙwaƙwalwar ɗan adam. Masu bincike a yadda ɗan adam yake tunani sun gano inda tunanin ɗan adam yake gudana daga ƙarshe har ya ɗau decision, to ƙwaƙwalwar da take sarrafa wannan decision ɗin ita ce ƙwaƙwalwar da take gaban goshi. Saboda haka duk wanda ya tashi a yin abu mai kyau ko mara kyau, to farkon inda zai ɗau decision da wannan ƙwaƙwalwar ne. Shi yasa ubangiji da ya tashi magana akan kafirai da ce lanasfa'an bin nasiya, za mu jimki makwarkwadar kansa, nasiyatin kazibatin khati'a, makwarkwada maƙaryaciya mai kuskuren ganganci. Kaga duk aka jingina abin zuwa ga wannan goshin nasa, wannan makwarkwadar tashi, wannan kwakwalwar tashi ta gaban goshi, ce wannan shine mai kuskure, shine mai kuma ainihin ƙarya. To shi yasa ubangiji ya sifanta da wannan, duk abin da kuke yi kwakwalwarku tana gaya muku, ran da ubangiji ya tashi kama ku ba za ku kuɓuce masa ba. Huwa akhidhun bi nasiyatiha, sai ya ce inna rabbi ala siratin mustaqim, kuma lalle ubangiji na yana bisa tafarki madaidaici. Domin kada ka zaci an sifanta ubangiji da ƙarfi da ƙaharo da girma da gallaba, ka ɗauka kuma ubangiji zai zalunci. A'a, ubangiji bisa tafarki madaidaici yake, ma'ana duk al'amarin da yake fitowa daga ubangiji adalci ne, gaskiya ne, babu cuta a ciki, babu cutarwa. Duk abin da ɗan adam ya ga ya samu, to abin da ya cancanta ya samu kenan. Ubangiji baya kama wani da laifin wani, ubangiji baya ɗaukan ainihin ladan wani haka kawai ya ɗauka ya bama wani. Haka nan ubangiji ba ka yin aikin alkhairi kuma ya ƙi biyan ka, ubangiji duk baya wannan. Ba ka zuwa da laifi kuma a ƙara maka wani laifin akan wannan wanda baka yi ba. A'a, duk abin da mutum ya samu na sakamako abin da yake nan.
Don haka, don a nuna maka cewa ƙarfin Ubangiji da yake da shi bai sa shi yin zalunci ba, sai aka ce, ya ce inna rabbi ala siratin mustaqim. Don waccan jumlar da ya ce ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha, yana nuna tamamul qudrati na Ubangiji, kamala ta kudura ta Ubangiji. Inna rabbi ala siratin mustaqim kuma yana nuna kamala ta adalcin Ubangiji. Ubangiji komai cikin adalci yake yi. Na'am.
فإن تولوا فقد أبلغتكم ما أرسلت به إليكم ويستخلف ربي قوما غيركم ولا تضرونه شيئا إن ربي على كل شيء حفيظ.
Fa in tawallau, in kuma kun juya baya, kun ƙi sauraro na, faqad ablagtukum ma ursiltu bihi, na isar muku abin da aka aiko ne da shi, ilaikum, zuwa gare ku. In kun juya baya, to ni ban nuna gajiyawa ba wajen karantar da ku, wajen gaya muku gaskiya, na faɗa. Saboda haka abun ba daga ɓangare na ba ne, daga ɓangaren ku ne. Wa yastakhlifu rabbi qauman ghayrakum, Ubangiji na zai mai gurbin ku da wasu mutane daban ba ku ba. Kaga nan yana musu ishara zuwa ga cewa azabar da za ta same su azaba ce da za ta tumɓuke su gaba ɗaya, gaba ɗaya za ta tumɓuke su a kawo wasu a madadinsu. Ce wa yastakhlifu rabbi qauman ghayrakum, za ku tafi, Ubangiji zai kawo wasu mutane su maye gurbin ku. Kaga bai ce za a muku azaba ba, amma da ya ce zai kawo wasu mutane su maye gurbin ku, alamar cewa in azabar ta sauka ba za ta rage kowa ba. Shi yasa da Allah ya ce fa hal tara lahum min baqiya, akwai sauran adawa yanzu a duniya? Babu su. Ubangiji ya kawo wasu daban. Wala tadurrunahu shay'a, ko ba za ku cutar da shi komai ba, dan ya halaka ku bai ragu ba a cikin mulkin sa, ba abin da ya ragu a cikin mulkin sa, ba wani cutuwa da zai yi dan ku kun halaka. Inna rabbi ala kulli shay'in hafiz, Ubangiji na mai kiyayewa ne bisa ga dukkan komai. Ubangiji na mai kiyaye ni ne, saboda haka ba za ku iya cutar da ni ba, zai kiyaye ni. Sannan Ubangiji na mai kiyaye mumine ne, in azaba ta zo ba za ta shafe su ba, in azaba ta sauka ku za ta shafa, ba za ta shafe mu mu da muka yi imani. Wannan duk yana daga cikin kiyayewa ta Ubangiji. Saboda haka nan yana gaya musu cewa wanda suka yi imani Ubangiji zai tsare su, azabar da za ta sauka ba za ta hada da su ba, domin akwai sanda azaba za ta sauka ta shafi kowa da kowa, da mutumin kirki da wanda ba na kirki ba. Ubangiji ya tashi kowa akan niyyarsa. To amma ba irin wannan azabar wanda dalilin ta Ubangiji ya ce ga wanda ya kafirta zan saukar masa azaba. To in azabar irin wannan ta zo, to ana ware muminai, ba a haɗawa da su, domin ita azabar ce take nuna cewa wancan mai gaskiya ne, wannan ba mai gaskiya ba ne. Amma dan wanda masifa haka ta faru, tana iya shafar mumini, ta shafi wanda ba mumini ba. Wannan ba shi yake nuna cewa Ubangiji ya daidaita su a hukunci ba. A'a, zai iya rarrabe su, kuma zai ma rarrabe su kuma daga baya bayan an tashi kiyama. Amma azabar da dalilinta kafircewa Ubangiji ne yasa Ubangiji ya saukar da ita dan ya kawar da wasu, to a nan ana ware mumini. Shi yasa Nabi Hud ya ce inna rabbi ala kulli shay'in hafiz, Ubangiji na mai kiyaye dukkan komai ne, ma'ana shi zai kiyaye mu, shi zai tsare mu lokacin da azaba za ta zo. Walamma jaa amruna.
ولما جاء أمرنا نجينا هودا والذين آمنوا معه برحمة منا ونجيناهم من عذاب غليظ.
Walamma jaa amruna, yayin da al'amarin mu ya zo, yayin da azabar Ubangiji ta zo, mutanen Annabi Hudu dai sun ki imani, azabar Ubangiji ta zo. To yayin da ta zo, najjaina Hudan, sai muka tserar da Hudu. Ubangiji bai faɗi azabar da ta zo ba, amma a wasu wurare ya faɗi irin azabar da ya aiko musu ta iska wacce take bakarara, bakararar iska wacce babu alkhairi a cikinta. Fa arsalna alaihim rihan sarsaran fi ayyamin nahisatin linudhiqahum عذاب الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أخزى وهم لا ينصرون. فأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية فهل ترى لهم من باقية. Haka Ubangiji ya aiko musu da bakararar iska, iska ce wacce take mai ƙarfi, sarsarin mai sauti, atiya kuma wacce take mai ƙarfin gaske, mai ƙarfin gaske. Sakharaha alaihim 7 layalin wa 8 ayyam.
Ubangiji ya saukan musu da ita, ya sanya musu ita sab'a layalin wa thamaniyata ayyam, dare raki 7 da yini 8, husuman kuma a jajjere, a jajjere. Mai iska ce da za ta zo da ƙarfi ta fizgi mutum, ta fizgi dabba duk girmanta, ta yi sama da ita, a ganta kamar wata leda take yawo a sama. Daga baya kawai sai ta dawo him ƙasa. Kuma in ya dawo ƙasa ɗin sai ka gan shi ka annahu ajazu nakhlin khawiya, kamar kututturen dabino ne da aka rarake shi. Wato iskar za ta shiga, kamar yadda wasu malamai suke cewa za ta shiga ainihin ta hanci ta fita ta dubura. Yayin da za ta shiga, duk abin da yake ciki sai ta rarake shi, sai ka gan shi kamar fanko, babu komai. Kuma ya yi sama amma ya dawo kuma babu komai cikinsa. Haka Ubangiji ya musu. Ka annahum a'jazu nakhlin munqa'ir, kamar Ubangiji tanzi'u an-nas ka annahum a'jazu nakhlin munqa'ir. Haka za ta fisge mutane, daga baya ta dawo da su ƙasa kamar ainihin kututturen dabino wanda yake an rarake shi. Ubangiji ya ce najjaina hudan, sai muka tsayar da Hudu, wanda zina amanu ma'ahu, da waɗanda suka yi imani da shi, bi rahmatin minna, da rahama daga gare mu, tausayi da gare mu. Wasu malamai suka ce rahama ɗin nan shine al-iman wal amal salih da suka yi, imani da kyakkyawan aiki da suka yi shine rahmar. Wasu kuma suka ce a'a, yana nuna cewa ba wai kawai imanin su ne ya tseratar da su ba, akwai kuma rahama ta Ubangiji. Wa najjaynahum min azabin ghalid, muka tseratar da su daga wata azaba mai girman gaske, azaba ce mai kauri ƙwarai da gaske. Wannan azaba da ta same su ta wannan iska, babu shakka iska ce da dan adam bai taba ganin ta ba tun kafuwar duniya. Saboda haka azaba ce mai tsanani. Wasu malamai suka ce najjaina ta farko, najjaina hudan wallazina amanu ma'ahu, ana nufin wannan azaba ta duniya. Wa najjainahum min azabin ghalid ana nufin azaba ta lahira. Anan mun tseratar da su, sannan kuma a lahira ma za mu kuɓutar da su daga azabar lahira. Kuma ishara ne zuwa ga cewa wannan azabar da ta same su a nan azaba ce wacce take karama in an kwatanta ta da azabar da za ta same su a lahira. Shi yasa ce wal azabul akhirati akhza wa hum la yunsarun. Azabar lahira sai ta fi wulakanci. Shi yasa wasu malamai suka ce azabun ghaliz ana nufin ta lahira din. Allah ya ce wa tilka adun jahadu.
وتلك عاد جحدوا بآيات ربهم وعصوا رسله واتبعوا أمر كل جبار عنيد وأتبعوا في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة ألا إن عادا كفروا ربهم ألا بعدا لعاد قوم هود.
To wannan shine ta'liqin da Ubangiji yayi akan kissar Annabi Hud alaihi salam da mutanansa, wanda za mu ji tafsirin sa insha Allah. Allah ya kai mu gobe. Sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina Muhammad.